Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Tambari. Da motar Hajiya Sifa'u ya iso gidansu, wato gidan iyayenta. Bata tsaya mota ta karasa cikin gidan ba, ta buɗe ta karasa da kafarta, babu takalmi ta shiga, tana kunce dan kwalin kanta kamar mara lafiyar kwakwalwa. Duk masu kula da gidan nan sai da suka tsorata da yanayin da ta shigo gidan. Matsa mata tana tafiya a birkice. Da shigar ta ciki ta hau kwala kiran sunan mahaifiyarta tana nuna ta kamar dai an mata allurar hauka. "Mommy, fito nan, ki fito nan na ce, yau ina son sanin dalilin ki na yi min wannan abin da kika min. Ah Mommy, ina kike?" Haka ta yi ta sambatu har mahaifiyarta ta Alhaja Kudratu ta fito tana tambayar ta lafiya. "Mommy, don't ask me that. Ki amsa min, ina kika kai ni? What was that sacrifice for? Ha, faɗa min, da ni kika yi wannan abin naki? Why are you keeping quiet? Amsa me oya." Shiru Alhaja Kudratu ta yi tana ta sauraron diyar nata, abin ba daɗin ji. Ta daɗe tana gudun zuwar wannan rana, amma ba yadda ta iya, dole tura ta kai bango, ranar ta zo kuma ba ta da dama ko ikon ci gaba da ɓoye wannan abin. "Sifa'u, my dear, please calm down and listen to me." Katse ta ta yi tana faɗin, "Mommy, calm down fa kika ce. Calm down? I should calm down? Why?" Ta yi tambayar ƙarshe tana kafe mahaifiyar ta da idanu, sai ta rasa ya za ta yi, don haka ta ja da baya ta zauna akan kujera tana sauke ajiyar zuciya. Ba wai bata yi kewar jikan nata bane, ta yi, amma abubuwa da yawa have been hiding in the dark hunt she has been running away from. "Sifa'u, ina so ki fahimce ni, ki gane all that I have been doing was for your own betterment, ke da yan uwanki. I know na aikata wani abu a baya da bai dace ba, amma a duk lokacin da na zauna ina kallon yanayin rayuwar ku sai na yi kuka, don komai ya faru da ku ni ce silar faruwarsa. Sifa'u, na aikata babban laifi, na san kuma Allah ba zai yi farin ciki da ni ba." Datse ta Hajiya Sifa'u ta ce, "Just go directly to the main point and stop all this blabbering." Numfasawa Alhaja Kudurat sai sannan ta ci gaba da magana. "A shekarun baya da nake da cikin yayyanki, na tafi Ogbomosho, na tafi neman kariya da sa'a. Na samu, amma an saka min sharuɗa masu kama da tunatarwa da gargaɗi. An sanar da ni cewa zan haifi 'ya'ya mata a tsawon rayuwata, kuma cikinsu ɗaya za ta fuskanci ƙalubale a rayuwarta da dama, har yana iya kaiwa matakin da za a rasa rai. Amma duk da haka zan mori wannan 'yar tawa, kuma 'yan uwanta za su more ta. To da na ji hakan sai na rinka kaffa kaffa da rayuwar yayarki, amma na gaba ta da matsala. A haka na ci gaba da kula da ita har na haife ku. Matsalar da na fuskanta shine rashin sauraron magana ta da ba kya ji, sai a sannan na fahimci ke ce wacce aka sanar da ni zaki zama daban. Shi yasa a lokacin da kika nuna mijinki a matsayin wanda kike son ki aura, na so ki, amma kika dage ke da mahaifinki na rabu da ku. Yet bayan auren nan na rinka jin fargaba bayan rashin haihuwarki, abin ya ta damuna. Ana hakan ne kika zo kika samu cikin kuma ɗaukaka ta same ku. A lokacin hankali na ya kwanta har na so mantawa da wannan dark hunt ɗin da nake gudu. Da mijinki ya mutu ne na ƙara tsorata, ina gudun kar abin ya fi haka, sai kuma naga komai yayi ta taɓarɓarewa, irin zaman da kike da surukar, rashin jituwar ku, ban jin daɗin hakan, amma ba yadda zan yi. Ana haka ne rasuwar Oluwafemi ya riske ni. Ranan na yi kuka dan na san komai ya ƙare min. Na so ki dawo gida, amma na ji labarin kin ɗaukaka al'amarin har kotu kika kai maganar, shi yasa na yi shiru ina ta addu'ar ganin ƙarshen wannan abin. Sifa'u, sanin kanki ne na tsaya muku a rayuwa, amma tun daga lokacin da na fuskanci kina cikin damuwa na gaza wurin yaye muku damuwar ku ke da ɗanki. Akwai ranar da Femi ya kira ni a waya ya sanar da ni abin da kika mai, sai na rarrashe shi. Da nufinsa ya gudu ya bar miki gidan dan yana son matarsa, amma poisoning zuciyarsa da kika yi yasa ya kasa yin komai dan kansa sai yadda kika yi da shi. Na nuna mai addu'arsa kike bukata ba gudunsa ba. Was not happy. Na kasa nutsuwa kuma na yi nadamar wannan sa'ar da na nemo wa 'ya'yana tun kafin su iso duniya. It is the biggest mistake I have ever done in my life." Da hawaye a fuskarta ta karasa maganar. Hajiya Sifa'u da ke tsaye tana sauraron ta, hawaye ya gama wanke mata fuska, sai ta buɗe baki ta ce, "Kika rasawa zaki zaɓa cikin 'ya'yan naki sai ni Mommy? Da ɗana ƙwaya ɗaya tal a duniya kin yarda kin salwantar min da shi? Ni Mommy, after all the good things I have done for you, amma kika zaɓi ki saka min da haka? Alright, ki je ki ji daɗin rayuwarki. Tambarin da kika zana min a rayuwata, ki kwana da sanin ba zai taɓa goguwa ba. Ba zan miki mugun addu'a ba, amma ba na jin ina shirye da yafe miki wannan mummunar tambarin da kika min a rayuwata." Tana kaiwa nan ta juya tana kuka ta fita. Direba ɗinta ya buɗe mata mota ta shiga, ya ja suka wuce. Haka a ciki ma mahaifiyarta na kukan nadamar rayuwa don yau sa'ar bata mata rana ba, sai tsanarta da ta jefa a zuciyar ɗiyarta mafi soyuwa a gare ta. Rayuwa tana tafiya a gurin Ummi ta yadda take so, komai take bukata tana samu at her doorstep. Kanwarta are really trying their best dan ganin sun kawar mata da wani doguwar tunani.
Mara asali a tattare da ita. Dama tun da aka kawo mata kayayyakinta daga gidan su Asim ta sauya layin wayarta ta saka sabo, don ba ta son wani abin da zai haɗa ta da Niger State da sunan zama bare dawwama again, sai dai ko in ziyara za ta kai. Rayuwarta na mata daɗi yadda take gudanar da shi, sannan wata shakuwa da ƙaunar da ta shiga tsakaninta da Amma tana iya cewa ko lokacin tana budurwa hakan bai faru ba. Wani kula ta musamman Amma ke bata, don tana ganin ya kamata ta saurari ɗiyar tata, ta san damuwarta, sannan ta magance mata damuwar a wurinta. Gani take kamar wani golden opportunity ta samu da za ta yi amfani da shi wisely ta gyara relationship ɗinta da na ɗiyarta. A rayuwa yanzu ba abin da take so sama da komawa makaranta don ƙara karatu, ba don wanda take da shi ba bai wadace ta ba, sai don kar ta yi ta zaman gida ko da sun koma Najeriya. Plan ɗinta shine sanar da ammanta akan wannan shawarar tata. Kamar kullum sun dawo gida zagaye, ita da Nana suka tsaya a waje don ɗaukar hotuna bisa tsarin Nana. Suna ɗaukar selfie ɗin kenan suka hango wata mota na faro su, sai suka dakata don ganin wake a motar. Ganin ana furfuto da kaya ya saka suka kuma saka ido don ganin wane ne. Buɗe motar ke da wuya sai ga Justice Suleiman, wato abban su. Rige-rigen rungume shi suka yi. Umita da Nana sai ya rinka yi musu dariya yana kallon su a matsayin ƙananan yara kamar dai lokacin yarintarsu. "Abba na, welcome. Baka sanar da mu zaka zo ba yau. Da ni da Nana mun zo mun yi maka special dinner," Umita ta faɗa. Sai yayi dariyar manya yana amsawa Umita da, "A'a, ke ce dai da ƙanwarki ba ku san da zuwa na ba, amma ita amman ku ai ta sani. Ba ku ga shi yasa yau ba tafi ku zuwa yawon zagaye ba?" Sai yanzu kansu yayi ringing, sai suka rinka dariya. A tare suka shigo gidan dan ba a hotel suka yi lodging ba. Wani gida ne da kusan da koyaushe in dai Justice Suleiman da matarsa Hajiya Firdausu suka zo Saudiya din suke zama ciki. Tana fito da sauran kayan abincin da ta dafa ne suka shigo. Sansayin murmushi Hajiya Firdausu ta aika wa mijin nata, shi ma sai ya karɓa yana maida mata martani. Har nasa ya so ya zaƙe nata abin, sai ya ba 'ya'yan nasu kunya, musamman Ummita da ta jima da barin gidansu sakamakon aure. Ta jima da ganin sun yi wannan outward love ɗin, but for Nana she is used to it. Tana gani kullum, sai dai in ba ta kusa. "Welcome hubby," kalmar ta fito daga bakin Amma. Sai Nana ta juya ta kalli Ummita, ita ma ta kalle ta, sai suka kuma kallon su Amma. Take suka danne dariyarsu suka yi gyaran murya. "Na same ku lafiya, Amma Nurita?" A yanzu abin kam sai da ya saka su darawa ba kaɗan ba. Kallon su suka maida kan 'ya'yan nasu, sai su ma suka yi wa kansu dariya. Dama da gangan suka yi hakan gaban yaran. All these are part of their family goal and relationship. Welcoming Abba aka yi properly, sannan aka bar shi ya je ya yi freshen up, sannan ya dawo su yi dinner kamar yadda su ma suka tafi. Bayan awa ɗaya, misalin ƙarfe 8 na dare, suka hallara wurin cin abinci, inda suka saki jiki suna cin abinci suna hira har suka kammala suka dawo falo, inda kujeru suka saka suka zauna. Sai Abba yake ba su labarin wani abin mamaki da ya faru a kotu bayan tafiyarsu. Wai wani na tambayar sa ko shine mahaifin Ummita a ciki har da sauran judges ɗin da ke kotun, sai ya ƙyale su don tambayar tasu bai da amfani, an riga da an yi hukunci. Mamaki suka ji, sai suka yi addu'ar kariya, sannan suka koma hirar abin da ya dame su. Daga nan ne Ummita ta sako zancen son komawarta makaranta, sai ta ga abban nata ya gyaɗa kai ya dube ta ya ce, "Insha Allah zaki koma, sai dai wani hanzari ba gudu ba, idan mijin da zaki aura kuma ya ga ba zai iya barin ki ba fa." Wani irin faɗi wa gaban ta yayi jin an kira mata sunan miji. Ta tsani jin sunan, sai dai ta duba abban nata, idanunta sun kawo ruwa, ta ce, "Ni ba zan kuma sake yin aure ba." Murmushin manya yayi, ya dubi matarsa, ya dubi Nana, sannan ya dube ta ya ce, "You have two and your amma need grandchildren and your sister have to become an auntie before she get her. You have to be called a mother ko da sau ɗaya ne, dan ke ma ki yi alfahari, Ummita. Don haka ke da aure dole kuma haɗuwa. We need an extension in our family. Ko baki ga numbers ɗinmu ba ne? We were just three, sai da kika dawo muka zama four. Ba burinmu ba kenan zama a mu huɗu, muna son mu fi haka yawa. Sanin kanki ne, we don't count on our other relatives, daga mu sai mu, so we have to stretch our family bond. Haka ba zai faru ba sai mun yawaita. Nana bata gama girma ba, bata kai matsayin aure ba, he just still young. Akwai karatu a gabanta, don haka kar ki ga tana nan ki saka ran ai za ta yi aure ita ma. No, ba yanzu ba, akalla she have to 10 to 11 years of studying awaiting for her. So you have to focus and settle down da wani a matsayin mijinki.
Not all men are as worthless as your first husband, okay? Kasa danne hawayenta ta yi, sai ta bar su suna zubowa. Muryar abban nata ne ya datse mata hawayen nata, inda yake faɗa mata, "Wannan yaron mai sunansa Abdulhakam ya dawo, kuma ya ce da gaske aurenki yake son yi a second wife. Kuma I was about scolding him, but sai na ce mai ya je, zan neme shi." Da sauri ta dubi mahaifin nata tana mamakin hirarsa da Abdulhakam din. Last time da suka haɗu was not a good meeting, dan har threatening nasa abban nata yayi akan sai ya sa an kai shi prison in ya kuma tunkaro mai gida. It was not an episode that one will like to see again. Ta yi mamakin hakan, sai dai bata ce komai ba, tana ji da rarrashin zuciyarta akan wannan batu da mahaifinta ya ɗauko mata daga tsakiya. Ko kallanta mahaifiyarta bata yi ba, don ta san da kwanan zancen, ya sanar da ita tun a waya. Nana kam cat face ta saka jin an yi batun aure ga yayarta. Ita kan bata so kuma bata son su sake rabuwa. Sai kawai ta fashi da kuka, wai abban su na so ya siyar da yayarta. Tsakaninta da Allah take kukan. Shi kam kallanta ya girgiza kai, ya dubi matarsa ya ce, "Tashi mu tafi. They are no longer kids anymore, sun san me ke damun su, musamman Ummita." Tashi amma ta yi suka bar Ummita a zaune cikin halin tunani da nazarin ina makomar rayuwarta zai dosa kuma. Nana ce ta matso kusa da ita tana rungume ta daga gefe, haɗe da yi mata kalamai masu kwantar da hankali, har ta ɗora da, "Kin ga Anti Ummi, ai Abba ya ce ba duka suka zama ɗaya ba ko? You see, I never like your ex husband, shi yasa ban taɓa zuwa gidanki ba, but kin gani yaya Abdulhakam ya aure ki a nan Gwamba, zai ajiye ki kusa da gida. Duk dai nisa na san ba zan ɗau sati guda mai kyau ban zo ganin ki ba, bare amma ai kin ga baki da tsoro, kuma no one will ever harm or molest you anymore. Ki yarda kawai da yaya Abdulhakam, kin ga shine first love ɗinki, ya haƙura bai same ki ba, yanzu kuma ya dawo. Please give him a second chance, kin ji?" Kallanta Ummita ke ta yi jin kalaman manyan matan da ke fitowa daga bakinta. Hugging nata back ta yi tana silent weeps, sai kuma ta tambayi Nanan, "Kina ganin in yarda in ƙara shiga hannun ɗa namiji, Nana? A ganin ki ba zan kuma cutuwa ba?" Da sauri Nana ta amsa mata da, "No sister, kin manta ne, mu fa ke da abban mu the Chief Justice Suleiman Abdullahi Mai Sa'a. Waye isa ya kuma tampering da ke bayan yanzu an san ke ɗin wace ce? Ai ko ni na ishi wanda ke ƙoƙarin harming naki, bare Abba." Dariya maganan nata ya ba Ummita, sai ta dara while tears are rolling down her cheeks. Cikin hawayen ta tambayi Nana, "Did you think I am yet ready for another relationship?" Gyaɗa mata kai ta yi, sai ta kuma tambayar ta, "But why did not he call or contact me?" Wato shi Abdulhakam ɗin kenan. Sai Nana ta amsa mata da, "Maybe he could not reach you, kin sauya layin wayarki, kuma kin gargaɗi Anti Fadila da kar ta ba kowa number, maybe shi yasa." Reasoning ta yi da dalilinsa da Nana ta yi assuming har ta yi mata instance da shi. Okay, let's see ko zai neme ni ko ci gaba da ɓoye-ɓoyen zai min. Dariya Nana ta yi tana rungume ta haɗe da tsokanar ta da, "I can't wait to become an aunt." Dan bige ta Ummitan ta yi tana mai ture ta daga jikinta, ta miƙe tana faɗin, "Ki zo mu kwanta da wuri, goben Allah ya kai mu zaki raka ni gidan su Yasmin." Taɓe baki Nana ta yi tana faɗin, "Ni dai Anti Ummi da kin rabu da wannan Yasmin ɗin, san bata mun ba, ga rawar kai da iya yin tsiya. Ai wallahi karki yarda Abba ya san kin kulla abota da ita, dan in ya kalle ta kawai ko a hanya kuka haɗu ta rinka gudun ki kenan. Kin ga ai sai ta ja miki magana, a rinka ganin kamar wani mugun abu gare ki." Dariya sosai zantukan kanwar nata ya bata. Suka iso Saudiya, suka haɗu da Yasmin a airport, suka ɗan gaisa. To ganin duk daga Najeriya suke, sai Yasmin ta sake sosai da Ummita, dan ita Yasmin irin mutanen nan ne da ake kira da open minded people, ba su ɓoye damuwarsu ko abin farin cikin su. So Nana na mata kallon mai iya yi da rawa kai ne, dan su abban su tun yarintarsu bai masu sakewar da za su taso da iya yi ba, don wai suna 'ya'yansa. "Nana, ki zo ki kwanta da wuri, we are visiting Yasmin tomorrow insha Allah. Kuma kika bari na ji fim wai Abba ya hana mu zuwa ni da ke ne." Turo baki Nana ta yi tana gyara zama haɗe da fiddo cikin shawarma ɗinta. Suka dawo da shi tana niyyar fara ci. Dawowa da baya Ummita ta yi ta fuske shawarma ɗin tana hararar ta haɗe da faɗi, "You ate more than 1000 calories today, ta yaya kike son ganin positive result ɗin exercise ɗin da kike yi?" Ta dalla mata harara, sannan ta wuce zuwa ɗakin baccin su da shawarma a hannunta. Tana shiga ta buɗe ƙaramin mini fridge ɗin ɗakin ta saka ta rufe. Wanka ta shiga ta yi, sannan ta dawo ta sauya zuwa kayan bacci ta.
Ta kwanta abinta. Abin da Abdulhakam ya yi ne yake ta yawo a zuciyarta, ba komai ba ne illa Abdulhakam yayar aminiyarta Fadila. Juye-juye ta shiga yi a gadon tana tunanin shekarun baya, yadda suka gudanar da soyayyarsu mai tsafta da karamci. Zuwan Asim rayuwarta komai ya sauya, shi ne ba new zata kuma samun yancin kanta sai yanzu. Ta san ko da auren Abdulhakam ta yi to ba za ta yi kuka da shi ba, dan shi ɗin masoyinta ne na asali. Ɗaukar wayarta ta yi ta kira Fadila, har ya kusa katsewa sai aka ɗaga cikin muryar bacci. Fadila ta gaida ta, ita ma ta maida mata gaisuwar har da tsokana, sannan ta tambaye ta ko ina yayanta yake. Ita kan bacci sai ta ce wanne a ciki? Nan Ummita ta faɗa mata sunan. Ai a 360 Fadila ta miƙe daga kwancen da take, ta watsake ido tana kiran asalin sunan Ummita. Murmushi kawai Ummita ta yi ta labarta wa Fadila komai da ya faru. Nan Fadila ta rinka mamaki ƙarfin halin yayan nata, sai dai ta san abin da rai ke so in bai samu ba ba zai taɓa samun nutsuwa ba sai ya mallaki wannan abin. Yar hira suka yi kafin daga bisani suka yi sallama. Ummita ta mayar da wayar side drawer, ta gyara kwanciyarta, ta rumtsa idanunta wai ko baccin zai zo, amma haka ya ƙi zuwa. Fargaba kala-kala take fuskanta a zuciyarta game da batun Abdulhakam. Ta ɗanɗana zaman aure da ɗa namiji kuma bata ji daɗinsa ba, sai ɗaya ci da baurinta. Tsoro take ji sosai akan ƙara buɗe zuciyarta ma wani ɗa namiji kuma. Tana tsaka da tunanin ta ji shigowar mutum, bata dai ɗaga ba dan ganin wane ne ba, sai ta ci gaba da baccin. Ji ta yi an buɗe fridge leza ya fara ƙara. Murmushi ta idan ta san wace ce, sai ta ci gaba da yin shiru har sai da aka buɗe leza za a fara cin abin cikin leza ɗin. Ta ce, "Nana, kina cin abin nan zan saba miki yau ɗin nan, sai hannuna ya kwana kumatinki." A tsorace ta maida ta wuce toilet don yin wanka ita ma. Ummi tana nan na jiranta har ta dawo ta sauya kayan zuwa na bacci. Ta hau gadonta ta kwanta abinta. Sai da ta jima da kwanciyar har bacci ya fara yi mata nisa, sannan Ummita ta matso kusa da ita ta ƙare mata kallo yadda ta so finta ma a girman jiki, sai ta yi murmushi haɗe da rungume ta daga baya. Bata jima ba ita ma baccin ya ɗauke ta. Ko da gari ya waye suka shirya don zuwa gidan su Yasmin. Nana dai kamar ta faɗa wa abban su, amma tana tsoro, haka dai ta yi shiru suka tafi gidan. Haba haba ta tarbe su cikin sakin fuska da murna don ba su taɓa visiting juna ba sai yau. Cike musu gaba da kayan alatu na dangin ciye-ciye da drinks, ko ɗaya Nana bata taɓa ba, haka Ummita sai hirar da suke yi. Suna tsaka da hirar ne wani mutum da Ummita ke gasgatawa a matsayin mahaifin Yasmin ya shigo falon yana kiran Yasmin ɗin. Duban su Ummita ta yi tana faɗin masu mahaifinta ne, har ƙasa suka gaida shi yana tambayar yaya gida. Ita ɗiyar tasa ce ta mai bayanin su, ai kuwa ya kafe Ummita da ido sai kallonta yake yi kamar maye. Tun tana basarwa har kallon ya addabe ta, ta riƙo hannun Nana ta ce ma Yasmin gida za su. Har can Yasmin ta raka su da kayan su basu ci ba bayan ta musu packaging abin da mahaifin Yasmin ya ma Ummita nata daman ta ɗan yi manyanta, zai ma girma abbanta, amma yake mata irin wannan kallon. Ko da suka iso gida suka fito da gangar nata, ta bar kayan cikin kaf ɗin. Ita Yasmin ɗin bata mata ba wai dan bata da kyau ko aji ba, a'a, kawai hankalinta ne bai bata da tarayyar su ba ita da yayarta ta. Haka Ummita ta rinka tsoron mutumin nan dan har kiranta yayi wai ya ji ko sun koma gida lafiya, amma ta katse. Sannan ta rasa ya za ta sanar wa abbanta dan ta san shi kaɗai ne maganin wannan abun. Ba ta da zaɓi, dole ta sanar da shi dan ita yanzu irin yadda take tsoron maza ko ranta sai haka. Nana kuwa ta rinka aibata abubuwan da Yasmin ta saka musu a kaf wai su ci in sun dawo gida. Ummita dai shiru ta yi tana tunanin yadda za ta faɗa wa abbanta ya yi saurin shiga tsakaninta da mutumin dan ta razana ba kaɗan ba, kallon da yake mata ba kallon alkhairi ba ne. A can ɓangaren Saudat tana zargin wani ko wata da aikata wa Abba wannan mummunar ta'adin, ki faɗa dan a samo mafita. Kallonsa ta yi sai ta girgiza masa kai. But yawa yawan mafarke mafarken da kike yi a kwanan nan yana wuce misali, inda wani abu a ranki ki fitar dan a samo matsaya ɗaya. Kuma kallonsa ta yi sai faɗa jikinsa ta fashe da kuka. Rarrashinta ya rinka yi yana bata magana har ta ɗan sarara daga kukan nata. Ta fara faɗa mai waɗanda take zargi, yana naɗar maganganun nata a brain ɗinsa har ta gama, sannan ya ce da ita, "I doubt cikin waɗannan mutanen akwai mutum ɗaya da zai aikata hakan. Mutane a yanzu ba shaidar su ake ba, they can disappoint you." Jan hanci ta yi tana mai ɗagowa daga jikinsa don ta dube shi da kyau. "Amma I'm not lying, na san me nake yi. Cikin abokan abba na aka sami mai ƙosasshiyar zuciyar yi masa hakan, but me ya musu da zafi haka? He never betray anyone, she never harm anyone. Ko dabba da ƙananan halittu abba na yana ba su haƙƙin su, bare mutum, sannan a zo a mai irin wannan abin. Definitely akwai mutum ɗaya cikin wasu na kusa da shi, don Umma sai da ta gargaɗe ni da kar in faɗi inda suka kai Abba don samun kula na musamman. Me ya musu da suke son raba shi da duniya?" Ta ƙarasa tana mai zub da hawaye, sai ya kuma rungume ta yana rarrashinta. "It's Okay, za mu gano ko ma waye dalilinsa da duk za mu gano. Ki daina kukan nan da ɗagawa kanki hankali, please, kin ji? Shiru ta mai tana zub da hawaye, sai da ya manta da idanta biyu dan dare ya tsala ya yi tunanin ta yi bacci, sai ya ji muryarta a hankali. "Amma menene alakar ka da yarinyar nan da kace kana siyo mana abinci a wurin su?" Shiru yayi yana juya tambayar nata, dan direct attacking question ne wannan, ba sigar irin tambayar da ta saba yi mai bane. Numfasawa yayi ya kuma maimaita mata kamar yadda ya maimaita mata a baya ranar da wannan tashin hankalin ya riske su. Tana sauraron sa har ya dire, sai ta haɗiye wani abu mara daɗi a throat ɗinta, sannan ta daure ta buɗe baki cikin faɗuwar gaba ta ce mai, "Kana son ta ne?" Wani irin zabura yayi ya ɗaga ta daga jikinsa yana mai tashi zaune daga kishingiɗan da yake yana faɗa, "No." A ɗan tsawace sai ta gyara zamanta ta rinka binsa da kallo. Ta san akwai abubuwa da dama a duhu da ke ɓoye. Ta fi kowa sanin mijinta waye shi, kuma abin da zai iya yi akan abin da yake so. Hawaye ne ya zubo mata daga idanunta, bata goge ba ta gyaɗa mai kai don zuciyarta ta farfasa yake yi. Ta san ko a jima ko a daɗe dama watan wata rana sai ya bujiro mata da wani abin wanda ba komai bane sama da batun ƙara aure, don babu wanda zai so ya yi aure kuma bayan shekara har zagayowar wata shekara zuwa shekaru ba tare da an samu albarkar aure ba. Dole abin ya ɗaga wa mutum hankali, musamman namiji da yake ganin yana da dama da yancin ƙaro aurensa ɗaiɗaiɗaiɗai har huɗu. To a kan me zai ci gaba da zama da mace ɗaya da bata haihuwa? Kukanta ne ya fito fili sosai, sai ya jawo ta jikinsa yana rarrashin ta haɗe da bata magana. "Saudat, kar ki sake yi min magana related to this lady ever again. Na san me nake yi a yau. Da santa nake yi, me zai saka ni zama in faɗa miki abin da na sani dangane da rayuwarta? Me ma zan yi da wata mace bayan ina da tawa matar?" Katse shi ta yi ta hanyar ce mai, "Amma da ba ka son ta, me zai sa ka rinka bibiyar ta har ka daga hankalinka dan baka ganta ba a rana? Me zai sa ba za ka so wata macen ba, tunda kai ɗa namiji ne kuma kana da buƙatar haihuwa? Haka zalika kana da dama da yancin ƙaro mata har uku bayan ni. Ya kake tunanin ba zan damu ba kuma ba zan saka zuciyata a zulumi ba?" Kallon ta yayi for a moment, ya sauka daga kan gadon ya fita zuwa falo ya zauna. Biyo shi ta yi zuwa falon tana kallon sa har ta zauna a opposite direction ɗin da yake zaune, ya zama suna fuskantar juna kenan. Sai ta zauna shiru har na wasu mintoci, sannan ya ɗago ya kalle ta, suna kallon juna cikin ido. Dan kawar da kansa yayi daga dubanta yana kallon wani sashen. Ita da kanta ta fara magana, "Amma kar ka guje wa conversation ɗinmu. It is not yet done and you are very good in form of doing this, always running away from an incomplete conversation." Tsawa ya daka mata yana tashi tsaye. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tambari.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina nawa naki ne, kin